Ga kanun labaran duniya. Da faɗi za ku ji cewa Najeriya ta buɗe kan dukan iyakokinta da Nijar bayan janyewa takunkumin ECOWAS. Gwamnatin sojin Sudan ta yi watsi da kiran tsagaita wuta duk da ƙoƙarin masu shiga tsakani. Majalisar Dokokin Amurka ta amince da ƙudurin dokar da za ta tilasta wa shafin TikTok yanke alaƙa da China. Yanzu sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin buɗe iyakokin ƙasar da jamhuriyar Nijar tare da cire sauran takunkumai da aka kakaɓawa ƙasar biyo bayan juyin mulki a watan Yulin shekarar ta gabata. A cewar ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris, buɗe iyakokin da kuma kawo ƙarshen takunkuman da aka sanya wa Nijar na matsayin mutunta matakan da taron shugabannin ƙungiyar ECOWAS suka ɗauka a taron da suka yi a ranar 24 ga watan Fabrairun da ya gabata. Ga dai abin da yake cewa.
Najeriya da Nijar ai kusan 'yan uwa ake, ba faɗa muke tsakaninmu da Nijar ba. A ku tuna cewa kuma wannan takunkumi ba wai Najeriya kaɗai ba ce ta sa takunkumi, wato ƙasashen da ke cikin ƙungiyar ECOWAS su suka sa wannan takunkumi, kuma sun yi zama makonni 2 da suka wuce kenan, suka yi shawarar cewa lokaci ya zo da za a cire wannan takunkumi. Abu haka ita Najeriya wato ta bi umarnin da ita wato ƙasashen ECOWAS suka shimfiɗa ne. Mu da ba mu faɗa tsakaninmu ne, mutanen Nijar ai yan uwanmu ne, babu wani faɗa tsakaninmu da su. Shugaba Bola Ahmed Tinubu bai ce yan Nijar wai ba mutanenmu ba ne, ai duka yan uwanmu ne. Kawai dai suna Nijar ne, mu kuma muna Najeriya. Ka tuna fa cewa akwai jihohi kusan guda takwas da suke wato boda da ƙasar Nijar, kuma akwai auratayya, akwai akutaka tsakanin Najeriya da mutanen Nijar. Ya an samu akasi ne, kuma ana ƙoƙarin in Allah da a gyara wannan. Ita ECOWAS ta kira ga ƙasar Nijar ta yi duk yadda za ta yi ta sako shugaba Bazoum, suna sa ran za su sako su.
Ministan sadarwa, ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris kenan. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bai wa hukumomin ƙasar umarnin buɗe iyakokin ƙasar ta ƙasa da sama da jamhuriyar Nijar tare da cire duk wasu takunkumin kare tattalin arziki da aka ɗora wa ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba. To ko yaya 'yan Nijar suka ji da wannan mataki da aka cima? Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Wannan umarni ya biyo bayan matsayin da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a taron da shugabannin ƙasashen yankin suka gudanar a ranar 24 ga watan Fabrairun da ya gabata. Kungiyar ECOWAS ta amince da shirin cirewa ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Gina Conakry takunkumin da aka ɗora musu sakamakon juyin mulki da sojoji suka yi a wannan ƙasa. Matakin na zuwa a wani lokaci da akasarin 'yan Nijar ke bayyana farin cikinsu da kuma bayyana cewa da jimawa Najeriya da Nijar a tare suke. Alhaji Saidu Garba yana mai cewa.
Buɗe boda tsakanin Nijar da Najeriya alheri ne gare mu 'yan kasuwa, ga kowa da mu masu sufuri. Buɗe ta alheri ne wannan, kowa sani. Kenan duk wani da ake ce mashi wani gaba, wani abu ba tsakanin Nijar da Najeriya babu shi. Kenan mu alhamdulillah buɗe wannan boda gare mu, ko suna so ko ba su so, alheri ne ga 'yan ƙasa ke da sai da sai da tsakanin Nijar da Najeriya tun kan su zo iko ake shi.
A ɗaya gefen, masu kula da ɓangaren kaɗe-kaɗe a jamhuriyar ta Nijar sun bayyana farin cikinsu ganin da daɗaɗɗiyar hulɗa da ke da kwai tsakaninsu da Najeriya. Ali Acibili yana mai cewa.
Sanin kowa ne Najeriya da Nijar kamar a tanda Hussein ne, kuma rihe buɗe nan ya kawo taɓarɓarewar harkoki diwa, kama daga fannin kasuwanci, hannun fannin zamantakewa, shige da huta, da kuma mu kanmu artist da wani da muke yawan shiga mana huta wurin arsarma da wurin wani production su mara suke shigowa, akwai ana samun matsaloli da dama kwa. To yanzu mu ce alhamdulillah, wannan buɗe da aka buɗe gaskiya komai zai ta normal.
Mai magana da yawun shugaban Najeriya Ajuri Ngelale ya bayyana cewa wannan umarni daga shugaba Tinubu ya kuma ƙunshi buɗe asusun ajiyar jamhuriyar Nijar da hukumomin ƙasar da ke bankunan kasuwanci tare da dawo da ƙasar cikin hukumi da ake hada-hadar kuɗaɗe daban-daban irin su EBID da kuma BOAD.
Ma'aikatar sufurin Najeriya ta ce ta samu tallafin dala biliyan 1 da miliyan 300 don kammala aikin layin dogo da zai haɗe Kano, babban birni mafi girma a arewacin ƙasar, zuwa Maraɗi da ke jamhuriyar Nijar. Layin dogon zai ƙara gina daɗaɗɗiyar alaƙar tattalin arziki da kuma zamantakewa da ke tsakanin ƙasashen biyu wurin bunƙasa hulɗar kasuwanci da al'adu. Shugaban Najeriya ya umarci jami'an tsaron ƙasar da kada su biya kuɗin fansa domin sako ɗalibai 250 da wasu 'yan bindiga suka kama a makon jiya.
Ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris ne ya bayyana hakan a jiya Laraba. Wannan gargaɗi na zuwa ne kwanaki bayan da 'yan bindigan suka buƙaci da a biya su maƙudan kuɗaɗe kafin su sako ɗaliban waɗanda aka yi garkuwa da su a wata makaranta a ƙauyen Kuriga da ke jihar Kaduna. Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwa kan yadda gwamnatin mulkin sojin Mali ke dakatar da ƙungiyoyin fararen hula tare da ƙaruwar tauye haƙƙin ɗan adam a ƙasar. Cikin wata sanarwa da kakakin majalisar Saif Magango ya fitar a jiya Laraba, ya ce akalla manyan ƙungiyoyin fararen hula guda huɗu ne aka dakatar a ƙasar tun daga watan Disamba 2023. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Gwamnatin sojin Sudan ta yi watsi da ƙoƙarin tsagaita wuta a yaƙin da take yi da rundunar RSF duk da shiga tsakani da ƙasashe da kuma tsanantar kiraye-kirayen ganin ɓangarorin biyu sun ajiye makamai, musamman a watan da muke ciki na Ramadana, a daidai lokacin da yunwa ke ci gaba da barazana ga miliyoyin fararen hular da yaƙin ya ta gayyara. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Janar Abdul Fattah al-Burhan, wanda zuwa yanzu dakarunsa suka ƙwace iko da sassa da dama na birnin Omdurman da ke gab da Khartoum fadar gwamnatin ƙasar ta Sudan, ya ce dakarunsa ba za su sarara ba har sai mayaƙan RSF sun janye daga ilahirin yankunan fararen hular da suka kame. Tun gabanin kamawar watan Ramadan ne kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya buƙaci ɓangarorin da ke yakar junan a Sudan su tsagaita wuta a yaƙin na watanni 11. A ɓangare guda, ƙungiyar Save the Children ta koka da yadda yara akalla 230,000 yanzu haka ke cikin matsananciyar yunwa. Zuwa yanzu dai sojin Sudan na ci gaba da faɗaɗa mamayar su a yankunan da tun da farko dakarun RSF suka ƙwace iko da su. Dalilin da ake ganin shi ya ƙara ƙwarin gwiwa ga ɓangaren na Alburhan, wanda a baya da kansa ya buƙaci tsagaita wutar. Har zuwa yanzu dai babu tsokaci daga ɓangaren jagoran na RSF Muhammad Hamdan Dagalo, wanda tun a baya ya yi ikirarin cewa a shirye yake ya mara baya don samun fahimtar juna tsakanin ɓangarorin biyu.
Wata kotu a Rwanda a jiya Laraba ta ce ta samu shugabar 'yan adawar ƙasar Victoire Ingabire da rashin cancanta tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi watan Yuli, saboda wasu laifukan ta'addanci da kuma musanta kisan kiyashi da ake zarginta da yi a baya. Ingabire, wadda ta yi kaurin suna wajen sukar shugaban ƙasar Paul Kagame, wanda ya daɗe kan mulki kan karagar mulkin ƙasar, ta shafe shekaru 8 ɗaure a gidan yari kafin ta samu afuwa a shekarar 2018.
R F I. Radio France Internationale.
Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Majalisar Wakilan Amurka ta amince da ƙudurin dokar da zai tilasta wa kamfanin TikTok yanke alaƙa da ƙasar China ko kuma haramta amfani da shi a ƙasar. Shamsiyya Haruna ta ɗauke da rahoto.
Dokar dai ana ganin za ta kasance babbar koma baya ga manhajar wacce ta fice a duniya, yayin da Amurka ke kallonta a matsayin abun fargaba ga tsaron ƙasarta sakamakon zargin kamfanin na ƙarƙashin kulawar gwamnatin jam'iyyar kwaminisanci ta China. 'Yan majalisa 352 ne suka kada kuri'ar amincewa da ƙudurin dokar, yayin da 65 suka nuna ƙin amincewa. Sai dai babu tabbas kan makomar ƙudurin dokar a majalisar dattijai, inda masana ke nuna fargabar cewa ɗaukar irin wannan tsatsauran mataki akan manhajar da Amurkawa sama da miliyan 170 ke amfani da ita ka iya shafar matasa. Matakin da majalisar ta gabatar wa TikTok shine kamfanin da ke ƙarƙashin kulawar ByteDance ya sayar da manhajar cikin kwanaki 180 ko kuma a haramta amfani da shi a ƙasar ta Amurka. To amma China ta yi gargaɗin cewa matakin ba makawa sai Amurka ta yi da na sanin ɗaukarsa a nan gaba.
Shugabannin ƙasashen Faransa, Jamus da kuma Poland sun kira taron gaggawa kan Ukraine a birnin Berlin a gobe Juma'a, a daidai lokacin da suke ƙoƙarin dakatar da ƙarin goyon bayansu ga Ukraine. Tattaunawar dai na zuwa ne bayan ganawar shugaban Amurka Joe Biden da ya yi da shugaban Poland a birnin Washington jim kaɗan bayan da shugaban na Amurka ya sanar da shirin dakatar da Ukraine cikin gaggawa. Ɗaya daga cikin matsalolin da suka addabi nahiyar Turai a wannan lokaci shine batun bakin haure, ganin yadda matasa daga nahiyar Afirka ke tafiya mai haɗari cikin kwale-kwale da zummar zuwa nahiyar, abin da ke kai ga rasa rayuka da dama. Dangane da wannan matsala da kuma matakan da magabata ke ɗauka wajen faɗakar da al'umma illar irin wannan tafiya, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da sarkin Hausawan Turai, Alhaji Sirajo Jankado, a fadarsa da ke ƙasar Faransa, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
To, mai martaba Sarkin Hausawan Turai, ko ta matsala da ta dami Afirka da su kansu Turai, matsalar baƙin haure ko kuma matasa da kan taho ba bisa ka'ida ba suke tafiya mai haɗari ana rasa rayukansu, ko akan samu irin wannan matsala tsakanin Hausawa?
Kwarai da gaske, musamman ma 'yan kwanakin baya, 'yan shekarun nan. Da can dai ba mu san da wannan ba, amma yanzu gaskiya matasa da yawa suna shigowa. Wani sa'ilin shi su doso masarauta su zo suna neman mafuka, in ce musu ai mu sai dai mu tura su wajen hukumomi, saboda akwai hukumomi masu kula da irin wayannan. Akwai hukumomi masu zaman kansu, wasu kuma na gwamnati wanda ayyukansu kenan tarban baƙi irin wannan. To duk sanda muka samu baƙin haure Hausawan da suka zo mana, wasu ma wasu ƙabilun ma sukan zo hakan nan su zo suna neman masauki ko kuma makamancin haka. To sai mu tura su wajen hukuma, mu kai su, mu nuna musu, kai duk inda abin da ya dace mu yi musu kenan. Saboda ba hurumin masarauta ba ne kula da wannan, amma akwai hukumomi masu kula da irin wannan. Mu dai sai dai mu kai su wurin su, kuma in suna neman taimako na cike irin fom haka, to akwai wanda suke taimaka musu su yi.
To lura da yadda matsalar take da kuma haɗarinta, ko wani masarauta na taka rawa wajen aiki tare da masarautun gida can domin ganin cewa an faɗakar da matasa su kauce yin wannan tafiya mai haɗari?
Duk sanda muka samu dama mukan yi bayani ko a kafafen yaɗa labarai da kuma yanan gizo, mukan sanar da jama'a, wato muna wayar da mutane wato batun hatsari da yake tattare da wannan lamari. Saboda akwai matasa da yawa, wasu mun san su, wasu ba mu san su ba, wanda suka rasa rayukansu. To saboda haka abu ne mai hatsarin gaske. Kamata yi duk wanda yake so ya zo ƙasashen Turai ya bi ƙa'ida, zai zo. Musamman kaga ɗalibai wanda suke so su zo su yi karatu ko kuma masu buga ƙwallo, akwai ƙa'idoji da ake bi, akwai matakai da ya kamata a bi, wanda duk sanda ka bi su bi iznillah za ka shigo ba tare da hatsari ba.
To me za ka cewa kowane saƙo kake da shi ga al'umma daga wannan masarauta, musamman waɗanda suke gida na ganin cewa a Turai akwai masarauta ta musamman da take taskance al'adar Bahaushe?
To alhamdulillahi, wannan masarauta an kafa ta ne da zumar tabbatar da al'adu da addini na Malam Bahaushe a ƙasashen Turai, kuma da tafiyan ta yi nisa muka ga ya dace, ko kuma in ce lokaci ya yi wanda yake za mu samu haɗin gwiwa tare da masarautunmu na gida domin ciyar da ƙasashenmu gaba. To ko muna fatar al'umma Hausawa ko ma ba Hausawa ba dai, 'yan uwa wanda.